Kashi na bakwai. Jin abin da ya ce ne ya sa ta san ba da Kairat yake ba, shine ta ce, "Ita sai upper Monday suke farawa, ni da Kairat ne muke starting." Shiru yayi kafin ya juyo ya ce, "Tana ina?" "Bata idasa shiryawa ba, shine zan yi gaba gudun yin late." Jinjina kai yayi ya shige gidan cikin tafiyarsa ta takama. Ta san taso ta zai je yayi a gaba, shi yasa ta ɗan jira ta a little bit. Wanka na fito ina ta saurin tsane jikina na shiga yi kafin na fara mulke jikina da cream. Idan kuka ganta sai ku rantse yanga take, amma nan iyakar iyawarta take saurin. Farar powder na saka da lipstick, sai kwalli da ya fito da ainihin kyawun idona, sun yi ƙarƙar kamar farar takarda. Kaya na fara kokawar cirowa don aron kayan Yamina zan yi, kasancewar size ɗinmu ɗaya. Har shoes. Kayan sun yi min nisa ya sa na jawo stool na taka. Ina cikin jawo kayan aka banko ƙofar da ƙarfi, wanda tsoro ya sa ni fasa ƙara. Stool ɗin ta gurɗe muka taho tare ƙasa. Na saddaƙar karyewa zan yi kawai, amma sai na ji na faɗo jikin mutum, ji na ya ce, "Wash." Wata nannauyar ajiyar zuciya na sauke, na fara buɗe ido na. Surprise! Fuskar shi na yi tozali da ita. Ido na cikin na shiga tawul ɗina ya gama tattarewa, cinya na waje har da pant ɗina ana gani. Babu alamun sakin fuska tare da shi. Ganin kallon ya ƙi ƙarewa ya sa ya sake ni ƙasa tim. Wata ƙara na saki ta azaba don ƙuguna har sai da ya ansa. Kuka na fara ina murza baya na. Katse ni yayi da tsawa, "Tashi anan ko in make ki. Ubanki wa kike yi har yanzu baki fito ba? Okay, tun yanzu kin fara wasa da karatu ko? To wallahi kika sake na ga spill over ga result ɗinki, kin shiga uku, gidan nan zaki tashi. Ki shirya ko sai na tattaka ki." Kuka na nake silently ina miƙewa da ƙyar. Kayan nake ƙoƙarin komawa in ɗauko don ban kai ga jawo su ba. Ya kallan ya ja tsaki, hannu ya miƙa kurin ya fiddo da su ya watso min a fuskata. Ya fita yana cewa, "Ki sake, ki sake, ki sake na sake dawowa." Haka na saka na ɗauko long hijab ɗina na saka da takalmi matching colour na pink and red. Babu wanda na yi wa bankwana na fita, amma kafin na isa compound ɗin gidan na gyara fuskata kamar komai bai faru ba. Ko da muka shiga mota ta ce, "Me ya yi mani?" Cewa kawai na yi faɗa ya yi min in fito. Kawai. Mun je kan lokaci, kowa ya nufi department ɗinsu. Alhamdulillah, lectures ɗin sun yi mani daɗi nesa ba kusa ba, don yawancin abubuwan duk I know them. Amma fa da alama za mu sha lectures har sai mun ce masha Allah. Ga azumi tafe kuma cikin shi za mu fara test. Na tsinci kaina cikin farin ciki da na jima ban ji ba. Na yi friend guda, Husna da ɗan zaman da muka yi da ita na lura tana da nutsuwa sosai, zan ji daɗin friend da ita. Ko da muka samu hutun 30 minutes muka je cafeteria, na nemi Yamina ban ganta ba. Na tambayi ko 'yan department ɗinsu sun fito, aka ce sai 4, wanda lokacin mu za mu koma sai 6 mu tashi. Husna ta siya mani lemo, ni kuma na siya mana pizza da shawarma, sannan muka koma muka ci gaba da attending na lecture. Na lura ita ma haziƙa ce wajen karatun, shi yasa zan zage, ba zan yarda ta fi ni ba, don ina da kishi kan hakan. Ba zan yarda ki fi ni ba, sai dai mu zo tangal-tangal. Muna class na ga miss call ɗin ya Amina, alamun sun tashi, sai da na mata text na ce mata mu sai 6, ta tafi da motar, zan hau taxi. Husna hostel take, sai na ji ina ma ni ma abu zai bar ni na zauna hostel ɗin, da na fi samun nutsuwar karatun. Amma yau zan mishi magana, Allah ya sa ya yarda. Ko da muka tashi na yi wata irin gajiya, har wata juwa nake gani. Ya sa na zauna na fiddo da phone ɗina na yi dialing number ya Jahid. Muna zaune da Husna na ta rako ni bakin gate. "Please ya, don Allah ka zo ka ɗauke ni. Wallahi ba zan iya kawo kaina gida ba, wallahi na gaji." Dariya yake yi yana daidai fitowa daga gida, ya yi wani matsiyacin wankan yamma. Dama fita zai yi, ta kira daidai lokacin. "Okay my dear, I'm coming now." Godiya ne ina kallon Husna tana murmushi. Kin cika ragwanta, kin ga mu mun ɗan saba tun sati Aka fara. Tun da nake wallahi ban taɓa shan irin wannan wuyar lectures ɗin ba fa. Akwai daɗi amma akwai gajiya. Hira muke a hankali tana ƙara nuna min sauran abin da aka yi bana nan har sanda ya shigo da motar shi. Da ta sha wanka ita ma sabuwar Prado ɗinsu shi da ya Arif, don ita ce gift ɗinsu sanda suka dawo daga UK. Sun gaisa da Husna, ta yi min bankwana ta tafi. Har muka je gida ina bashi labarin karatunmu. Yana ƙara ƙarfafa min gwiwa. Ana ta sallah muka iso gidan. Ya Arif yana alwala bakin gate, da gani unguwa ya je yau. Kafin motar ta yi fakin, ya Jahid yake ce min, "Dear, matsayin yayanki zan baki shawara, kin ji ko?" Na mai da hankali duk hankali na kan shi. "Kar ki ƙullaci Arif akan abin da ya faru, kin ji ko? Ki ɗauka hakan dama ce Allah ya baki ki yi karatunki cikin kwanciyar hankali, ki cire shi daga cikin ranki, ki daina kallon shi irin kallon da kike masa baya. Ki kalle shi irin kallon da kike yi wa Shahid, za ki samu kwanciyar hankali da nutsuwar zuciya, kin fahimce ni?" Ina wasar da azurfan hannuna na ce, "Na gode ya, kuma na yi maka alƙawarin hakan. Dama wallahi ya Jahid tun a jiya ban yi bacci ba sai da na yi ma kaina karatun ta nutsu. Na san cewa samu da rashi duk na Allah ne, haka zalika wani baya auren matar wani. Na san cewa wataƙila daman ba don ni aka yi shi ba. Rabon ‘yar uwata ne, har abadan zan ci gaba da yi mashi kallon da yake min matsayin ƙanwarsa ciki guda. Ni ma matsayin yaya Shahid zan ci gaba da mai. Na maka alƙawarin cire wannan feeling ɗin." Murmushi ya yi mani ya ce, "That my dear Khairat." Ya bani hannu muka tafa sannan muka fito. An gama sallah lokacin har ya Arif ya fito daga masallacin cikin gidanmu. Kallon mu yayi yana ma ya Jahid alamar bai yi sallah ba, ya ce, "Sorry oga, yanzu zan yi aidiya, je ki gida a yi sallah da wanka a huta ko?" Na ce to, tare da bin bayan ya Arif har na cin mashi. Na ji ya ce min ba gaisuwa ta alkhairi. Mamakinsa ya kashe ni, amma sai ban nuna ba, na yi murmushi na ce masa, "Sorry ya, ina wuni?" Gaba yana cewa, "Lafiya, ya school ɗin?" Amsa masa na yi, nima na shige ɗakin mu don duk yau ban ga Salma ba da ma. Salma ce da ƙawarta Raihana suke ta kwasar dariya cikin ɗakin har ba su ji sallamar da nake ba. A baya na cire ina cewa, "Sai ihu kuke har ba ma ku ji sallama ba ko?" Wani kallo na ga Raihana ta yi min kafin ta sake kwashewa da dariya. Salma tana taya ta. Bin su na da kallo tsayin lokaci kafin na shige toilet don na lura wannan dariyar da ni suke. Kuma babu tantama Salma labarin abin da yake faruwa ta bata, sannan kuma wannan labarin kaf ƙawayenta ta ba su shi. Wani takaici ya kama ni har na ji ƙwalla ta taru ido na. Sharewa na yi, na yi wanka tare da alwala na fito. Har lokacin hirarsu suke ta samari. Wani zubin sai su yaɓo magana wanda da ji da ni suke. Ban sake kula su ba, na hau yin sallata, na gama na fara shafa mai. Ina ji Raihana na cewa, "Sai ki kula, kin san ana iya yin komai don a ga an raba ki da shi, don kin san 'yan matan yanzu sun ɓaci da bin maza, kina zaune da saurayinki lafiya sai dai ki ji wuf an fige. Kin san ma wani abun haushi, wallahi na kusa da kai shine zai sami wannan damar. Ki dai kula wallahi." Kaɗan ya hana ban tanka ba saboda maganar ta kai min maƙura, don har zuciyata wani irin ciwo take. Haka suka ci gaba da hirarsu. Turare na na shafa duk jikina sannan na saka kaya, doguwar riga ce mara nauyi. Ina gamawa ana kiran sallan isha'i, sai kawai na tada sallah, sai lokacin ta yi niyyar tafiya. Fita suka yi, na ci gaba da sallata, ban fito ba sai wajen 8. Ɗakin ma na shiga na same ta suna waya da Ummin Dubai. Zama na yi gefe ina jiran su su gama har na fara bacci, sannan na ji tana gyara min kwanciya. Tashi na yi ina miƙa tare da hamma. Hannu ta sa ta rufe mana baki. "Akwai gajiya ko? Gashi da ganin wannan cikin bai ci abinci ba. Na yi missing ɗinki duk yau ma wallahi. School akwai wuya amma fa lecture akwai daɗi." Murmushi ta yi tana shafa kaina ta ce, "Oh my angel, ki bar dai cika baki wannan. Kwanan nan za ki fara mana kukan kin gaji." Shagwaɓe fuska na ina sake narke mata na ce ma, "Kin ga dai Salma ko?" Maido da hankali kaina ta yi tana shafa min kaina ta ce, "Me kuma ta yi maki dear?" Na gaya mata abin da ya faru ɗazu. Shiru ta yi na ɗan lokaci kafin ta ce, "My angel, kar ki biye ta.
Ba ke ba, har ni nan Salma ta canza mani daga halin da na ɗora ta a kai. Tabbas akwai abin da yake faruwa. Fata na ki ci gaba da yin haƙuri da na san ki da shi. Kar ki ga dan na hana auren ki da yayanku ki ga kamar ba son ki nake ba. A'a, my angel, I love you more than expect. Haka kuma ina duba abin da ya dace da ku ne. Ina son har bayan raina Arif ya kasance yayanku mai share muku kukanku. Ko da aure kuka yi, kuna da babban yaya da zai kula da lamarinku. Ki ɗauka dama babu aure tsakaninku, kin ji ko angel ɗina? Kar ki saka damuwar komai cikin ranki, Allah zai kawo miki miji na gari. Na nuna ma sa'a, sannan ki yi ƙoƙari ki nuna ma abunku cewar komai ya wuce wajenki, hakan zai saka ya daina fushi da ni. Ko kina son ya yi fushi da ni ne? Ba na so ma, insha Allahu zan ba shi haƙuri ya daina fushi da ke, amma ma ki ja ma Salma kunne, wallahi kar wata rana ta kai ni ƙarshe. Ni wallahi ma tun daga ran da aka yi abun nan ni tuni na yafe shi a cikin zuciyata, to akan me za ta ringa yayata na cikin friend ɗinta? Wannan cin mutunci ne. Sallamarsa ta saka na yi shiru ina kwance har lokacin kan cinyar ma tana shafa kaina. Idonsa shigowa ya yi ya zauna gefen da nake, yadda ya canza fuskar shi daga shigowarsa ya sa ni tashi daga kan cinyar ma. Kallon ƙasa ido yake mun, ban san fassarar da zan ba kallon ba. Gyara kallabi na na yi har lokacin idonsa na kaina, na ce ba tare da na sake kallon inda yake ba. Gyara kallabin kaina na yi, na ce ba tare da na sake kallon inda yake ba. Ma bari na je wajen Abu in ci abinci, dama wajen shi zan je na biyo in gaida ke. Kallon Arif ta yi ta ɓalla mai harara ta ce, haba my angel, daga shigowar yayanki zaki ruga? Ina nufar ƙofa na ce, a'a mama, dama yanzu zan tashi, idan ya tafi an jima mun ida maganar, sai da safe. Na fice ina jin dukkan dukan da gabana ke yi yana sassauta, don yanzu wani irin tsoronsa nake ji har cikin ƙoƙon raina. Wajen Abu na je, na yi sa'ar kuwa lokacin yake cin abinci. Zama ne na saka hannuna kamar yadda ya sa nashi. Kasancewar Abu baya cin tuwo da spoon, muna hira muna ci har muka gama. Nan yake gaya min ya Shahid ranar Monday zai dawo, Anti Shida kuma sai Tuesday za ta dawo weekend. Na ji daɗi sosai don na yi kewarsu sosai. Nasiha ya shiga yi min cikin hikima da jan hankali har ya zo kan batun shekaran jiya. Cikin tattausan lafazi ya ce, ta alkhairi, kin san cewa duk abin da kaga baka samu ba da hakan ba alkhairi ba ne, don haka ki ɗauka cewa yayanku dama ba mijinki ba ne. Ki yi haƙuri, insha Allahu mijinki zai zo nagari mai nagarta. Fata na ki saka tawakkali da haƙuri, kin ji ko? In har kina da damuwa ki sanar da ni, kar ki ce ki bar abun ga zuciyarki dan zai illata ki, kar ki ji komi. Ta alkhairi na, komi kike so sanar da abinki, in har ina da shi zan miki. Godiya na yi mashi tare da yi mishi alkawarin cire damuwar, sannan na ce ya ja wa Salma kunne akan abin da take yi. Na gaya mishi abin da ya faru don gudun abin da zai je ya dawo. Shi ma ransa ya ɓaci ya ce in bar shi da ita har zan mashi maganar zaman hostel. Sai Jahid suka shigo shi da dodona, don yanzu sunan da na raɗa mishi kenan cikin zuciyata. Tashi na yi wa Abu sai da safe don ban son abin da zai riga haɗa mu waje ɗaya. Har na kai ƙofa Abu ya ce, ta alkhairi, zo nan. Kamar in zura a guje haka na ji, amma babu damar hakan. Kamar wanda kwai ya fashewa a ciki haka nake tafiyar. Inda na tashi nan na koma, ina jin bugun ƙirjina yana sake yawa. Don har ga Allah a tsorace nake, gani nake kamar zai kawo man duka. Kamar kina son faɗan wani abu ko? Yaƙe na yi na ce, a'a, babu komai Abu. Ba na son gardama kin sani, don haka menene? Langabar da kai ne kamar zan yi kuka na ce, Abu, so nake na koma hostel da zama. Idan ina can sai na fi yin karatun sosai, nan gidan wani zubin ina son yi wani abin zai ɗauke min hankali. Kafin ma Abu ya bani ansa ya yi zaƙar. Ya ce, Abu, babu wani hostel da za ta zauna, duk salon ta biyo abokan banza a ringa yawo gari. Idan ma na sake jin kin ambaci zaman hostel sai na tattaka ki, tashi ki ba mu waje. Kuka na fita ina yi saboda haushin abin da ya ce. Yau ma wajen ya Amina na kwana, mun raba dare kowa na bin abin da aka mana jiya. Ni ce searching ga kwamfuta, ban yi bacci ba sai 1:30 na yi bacci. Ya Amina ta riga ni kwanciya. Rayuwa ta miƙa ta ci gaba da kasancewa yayin da karatunmu yake tafiya successful.
Duk da irin yadda lectures suke zafi, hakan bai hana ni jin daɗin su ba. A gajiye liƙis muke dawowa don Ya Mina tana riga na. Su sun yi gudu duniya su kai 4:35 p.m., mu kuwa sai 6.